Sunana Honorable Nasir Yahaya, dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Daura a majalisar dokoki ta jihar Katsina. Da farko dai ina so ka fahimta, al'umma su fahimta, aikin dan majalisa yin dokoki, a zama ka kare kasafi na kuɗi na gwamnatin jihar Katsina, tare da kuma bin kadin aikace-aikace da gwamnatin jihar Katsina ta ba da a sauran dukkan garuruwa. Wannan su ne abubuwa waɗanda suka zama dole ga ɗan majalisa, haƙƙin shi ne ya yi shi. Da farko, Allah ya sani na kai ƙudure-ƙudure a majalisar dokoki ta jihar Katsina wanda sun fi guda 17, wanda a cikinsu Allah ya ƙaddara a wannan aikace-aikacen an samu waɗansu daga ciki, kamar aikin gyaran wuta na Kalgo, aikin gyaran wasu fitilu, gyaran wasu hanyoyi da makarantu waɗanda primary schools ne da secondary school waɗanda aka zo aka gyara, aka yi renovating. Akwai waɗanda kuma suna kan hanya, in Allah ya da gwamnatin jihar Katsina ta saka su cikin tsarin da za ta yi aiki a kai. Akwai gyare-gyaren asibiti wanda farkon hawanmu a waccan tenure mun kawo sa. A wannan tenure ta ma kuma akwai asibitin Daura wanda ake kai 'yan accident, ya yi kankanta, wanda muka kai kuduri, kuma yanzu yana nan haka ana gyaran shi a karamar hukuma a cikin General Hospital na Daura. Sa'annan a ɓangare kuma ni ci gaba wanda na kawo na aikace-aikace, a musamman zan maka magana akan ɗaukan ma'aikata aiki. A wannan tenure tawa, ma'aikata da na sama wa aiki a ɓangaren ilimi, ɓangaren koyar da karatu na primary school da na secondary school, da ma makarantu waɗanda na sama waɗansu aiki a ita Federal Polytechnic, da kuma aiki da suka samu daga federal government ɓangare daban-daban, ba ma ɓangaren da ya shafi makarantun high institution ba. Akalla ina da mutum 26 a yanzu waɗanda na samu aiki, matasa waɗanda na tabbatar muna da akwai record ɗinsu. Na biyu, akan abin da ya shafi ci gaba a ƙaramar hukuma ta, waɗansu abubuwa da na yi kaɗan zan gaya maka, aikace-aikace waɗanda na yi daga cikin irin abubuwan da Allah ya hore min, wanda na samu dama daga ajihuna, na gina makarantu na addini. Akalla makarantu waɗanda ake koyar da karatu, makarantun islamiyya, akalla na gina guda kusan biyar ko guda shida. Na gina makaranta ta kurame wadda muna kan aikin tan, Allah yadda ina jin ɗan lokacin nan kaɗan za mu yi handing over mu ba da gare su. So mun wayannan kurame, halitta bata ƙare ba ga kowane ɗan adam. Kullum ina zuwa ina ganin su, ina ɗaukar ɗawainiya a kai su Malumfashi da sauransu. To abin na ga ya dame ni, mai girma gwamna ya ba mu fili, a cikin filin da ya ba da na zo da ajihuna da abin da Allah ya hore min, ina nan na kammala aikin makarantar su, wa'anda ina fatan ba da daɗewa ba in Allah ya da wa'annan kurame za su zo su fara karatu a wannan makaranta. A ɓangaren ilimi kenan. Sa'annan ina ƙoƙarin in ga na wadatar da yara masu ƙaramin ƙarfi da uniforms, littattafai, da ɗaukar ɗawainiyar karatu, musamman high institution ɗin nan, ka biya musu JAMB, ka ba su tallafi na makaranta a university. A university kuma a wannan tenure tawa ina da record akalla mutum sama da mutum 100 da kusan 50 waɗanda na samo wa admission a makarantun sama da secondary school a ƙaramar hukumar Daura. Ɓangaren lafiya kadai ina da mutum kusan 55 ko 56 waɗanda na samo wa karatu a makarantu na koyan aiki na ɓangaren lafiya. Wannan kenan akan irin ci gaba da na kawo a ɓangaren matasa. Sa'annan kuma akwai al'amura na rayuwa waɗanda za ka duba ɓangaren da ya shafi lafiya. Allah ne kaɗai su ba mu da wani abu takamaiman abu, amma duk watan duniya na ware kuɗi. Wannan ɗaukan mazuciyata cewar magana ɓangaren lafiya muna ware kuɗaɗe waɗanda nake ɗauka nake taimaka marasa lafiya, domin shi rashin lafiya ba lokaci gare ta ba. Kana gida da dare za a zo a same ka, a tambaye ka, kuma a roƙe, kuma dole ka je ka ɗauki ɗawainiya kai. Na taimaka mutane da dama waɗanda waɗansu ma tiyata ce aka musu, waɗansu ɓangaren haihuwa ne da dama. Sannan ɓangaren lafiya ma kuma a wannan dai tenure tawa na yi gagarumin taro wannan taimakawa sama da mutum 1000, yara 'yan sikila da mata waɗanda ake taimaka musu da kayayyakin haihuwa da magunguna waɗanda suka shafi irin malaria ɗin nan da kiyaye cututtuka na lafiya ɗin nan, shi ma duka a ɓangaren lafiya. Saboda haka akwai kuma makarantu na addini, banda makaranta da na gina akalla guda shidda. A makarantun addini babu makarantar da zan je in gani a matsayina na musulmi, kuma na tabbatar da cewar ina kishin addini na, in kasa taimakawa. Ba zan iya lissafa makarantun da na yi ba. Na yi shi ne don Allah, na yi shi ne fi sabilillahi, ba don siyasa ba, domin duk musulmi yana kishin addini shi. To akalla ɓangaren addini Allah kaɗai san abin da na yi, da ɓangaren abin da ya shafi ilimi na zamani da kuma taimakawa 'Yan uwanmu matasa da jari da sana'o'i ƙanana waɗanda za su tallafa wa kansu, su ci gaba da kula da kansu, da kuma ƙoƙarin nema musu sana'o'i wanda za su riƙe kansu da kansu. A ɓangaren wannan, ɗaya daga cikin ƙananan aikace-aikace waɗanda na yi a wannan mulkin nawa na shekara 2 da kusan watanni, mun kusan kai 3 a wannan tenuwa. A tenuwa ita kuma ta baya, ita ma na yi irin wannan aikace-aikacen, kuma inda muka tsaya nan muka dasa muka taho, kuma Allah ne shaida mu, al'umma ƙaramar hukumar Daura su ne shaida bisa ga irin abubuwan da muka yi na alkhairi. Muna kuma ƙoƙari mu zauna lafiya da mutane, kuma dukkan abin da aka zo da shi to shine muke yi. Wannan kenan. Sa'annan kuma ita harka ta rayuwa ta siyasa, babu abin da yake faranta maka rai ni a rayuwata kamar farko ɗazu ka fara nema ka yi min magana, menene ya fi burge ni? Al'amarin abin da ya fi burge ni a siyasa, ba abin da ke burge ni illa in zauna a cikin ƙaramar hukumata ina ganin mutanen suka zaɓe ni muna gaisa kowane lokaci. Babu abin da ke burge ni illa in ganni a ƙofar gidanmu inda aka haife mu, kuma kan titi, bakin titi ina zaune ina ɗaga al'umma hannu, suna zuwa muna gaisa muna zumunci, suna gani na suna kawo min kokensu ba tare da sun neme ni ba, ni neman su nake yi. Kuma duk inda aka yi mutuwa ko suna ko biki ko ɗaura aure, ƙoƙari nake in shiga domin in san halin da ƙaramar hukuma ta take ciki. Zama kuma a ƙofar gida, ina ganin in ba dole ta sa ba, bana kwana a Katsina. Kullum ta Allah ina cikin ƙaramar hukumar Daura a ƙofar gidana a zaune, wayoyina buɗe suke, zan ɗauki waya in ji kokenka, ina ƙofar gida za ka kawo min kokenka, wanda zan iya in yi, wanda ba zan iya ba in ba da haƙuri, wanda zan ɗauki alƙawali in ɗauka. Illa iyaka ina jin daɗi a rayuwata in ganna a cikin ƙaramar hukumar Daura, a ƙofar gidana, cikin al'ummata, muna zaune muna mu'amala ta mutunci. Shine abubuwan da suka sa al'ummar ƙaramar hukumar Daura suka riƙe ni, suka maida ni ɗan uwansu, masoyinsu, amininsu, wanda suke abin ƙauna. Sun zaɓe ni jiya, yau sun zaɓe ni, to kuma insha Allahu ina kyau da tsammanin gobe ma ni za su sake zaɓa a wannan kujera ko kuma sama da ita. Fatanmu abin da duk al'umma ta ke so a ƙaramar hukumar Daura, ina tabbatarwa da 'yan ƙaramar hukumar Daura wallahi shi nake so. Abin da duk ƙaramar hukumar Daura ba ta so, to wallahi ba na cikin shi kuma ba zan yi shi ba. Domin takamar ɗan siyasa al'umma, jarin ɗan siyasa al'umma. Duk ɗan siyasar da bai da jama'a, bai san mutuncinsu ba, baya kula da su, baya shiga cikinsu, baya mu'amala da su, to wannan ina ganin wa iyazu billahi bai zama cikin layin waɗanda 'yan siyasa za su kallo su kallai a matsayin ɗan siyasa ba. Ɗan siyasa wanda zai zauna cikin su, yi mu'amala da su, ya ji kokensu, ya kuma amshe kokensu, ya yi ƙoƙarin goge musu hawaye bisa ga yadda za ka iya yi, amma ba iya wa al'umma 100%. So muna roƙo da al'umma ƙaramar hukumar Daura da su ci gaba da kasancewa tare da mu bisa ga ladabi da biyayya da mutunta juna da kuma ƙoƙarin yadda za a yi a ba da shawarwari a ganin an kawo ci gaba a ƙaramar hukumar Daura. Domin ni kullum wallahi ba ni nake duba ba, ina duba ita ƙaramar hukumar Daura, domin Daura sunanta na nan a Daura. Ni ko tenuwa ce, zan iya gama mulki in dawo in zauna ƙofa, amma Daura ba taɓa canja. So dukkan wanda yake cikin ƙaramar hukumar Daura ya kalli ita ƙaramar hukumar Daura kawai. Ita ce za ka yi kishi, ita ce za ka yi ƙoƙarin ka kamar ci gaba saboda ɗiyanka da bayanka gabaki ɗaya. Saboda haka shirye muke, duk irin ƙoƙarin da za mu yi na ci gaba mu kawo a ƙaramar hukumar Daura, wallahi a shirye muke mu yi. Illa iyaka ba ma iya yi sai da ku al'ummar ƙaramar hukumar Daura, domin ku ne ci gaban, ku ne kuke ba mu haɗin kai da goyon baya. Duk abin da muke yi da ku muke yi. Saboda haka shugabanci sai da al'umma, shugabanci sai da jama'a. Wannan shugabanci ni kaɗai ba na iya shi, kuma shugabanci nan da ku za mu yi. Saboda haka ina roƙo da ku zo mu ƙara tafiya tare mu dunƙule, musamman muna tunkaro zaɓe wanda za a yi na shugaban ƙaramar hukumar Daura. Ya kamata magoya bayan ɓangarori iri daban-daban na gidajen siyasa a ƙaramar hukumar Daura, da don Allah don Annabi ku fito ƙwanku da kwarkwatarku, mu yi kishin jam'iyyarmu ta APC wadda ake tabbatar da cewa tsintsiya ce maɗaurinki ɗaya. Mu yi kamfen mu tabbatar jam'iyyarmu za mu duba, mu duba ƙaramar hukumarmu, mu haɗe ga baki ɗaya, musamman ƙaramar hukumar Daura. Tun da da can ƙaramar hukuma ce take da haɗin kai da zaman lafiya da kuma ƙoƙarin ta tabbatar ta yi abu guda, musamman a wannan shugabanci da muke da shi. Muna da shugaban ƙasa a wannan ƙaramar hukumar Daura, muna da manya-manya manyan mutane a wannan ƙaramar hukumar Daura. To da Allah a tabbatar da cewa an haɗe, an taho an yi jam'iyyar APC a zaɓe da zai gabata a ƙaramar hukumar Daura. Dukkan ɗimbin masoyana, magoya bayana, al'umma ta, 'yan uwa, dangi, abokai, ku fito ku goya wa jam'iyyar APC baya a zaɓe na gaba domin mu samu nasara, Mu kafa gwamnati, mu tabbatar da cewa mun kawo ci gaba. Muna godiya da dukkan waɗanda suka saurari waɗannan bayanan. Waɗanda muka wa kurakurai ko laifi na shugabanci, ajizancin ɗan adam, muna roƙo da a yafe mana. Ku taho mu tafi tare. Muna tabbatar muku da cewa insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu kwatanta adalci. Muna godiya, muna godiya ƙwarai da gaske. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.